Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah, kamar yadda muke kawo muku kamfaninnika na jirage da kuma motoci, insha Allah yau ma mun zo muku da sabon kamfani wanda wannan karin shine farkon aikin su, sannan kuma insha Allah wanda suke yana tsakiyar garin ainihin Tripoli, kuma ba Tripoli kaɗai ba, wanda suke Misrata da Humus duka sukan iya shigo cikin wannan tafiya cikin ikon Allah insha Allah. Wannan kamfani ya tashi ya haikan ya kalli irin matsalolin da ake samu a cikin tafiyoyi na jirgi da na mota, da yadda ake yaudarar mutane, ta yadda ake cin kuɗin mutane, ta yadda ake riƙe kuɗin mutum ya zama kamar bawa, ya zama shi da kuɗin sai ya zama yana yawan kira, wani bi a ɗauka mishi, wani bi ba za a ɗauka mishi ba. To saboda irin wannan abin yasa suka tashi suka ce to bari tun da 'yan Nijar 'yan uwanmu ne dukan mu, mu share musu hawaye insha Allah. Abin da nake so da ku, kai har an fara awo, ga wanda yake son tafiya ya hanzarta ya kira waɗannan nambobi. Cikin ikon Allah insha Allah za a yi tafiya nan ba daɗewa ba tare da shi insha Allah. Abin da nake so da ku, aka ce gani ya kori ji. Insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyon ku ga yadda ake awon kayan, kuma da yadda aka shigo ofishin aka tattauna aka tsara ainihin ta yadda za a bullo ma lamarin abun insha Allah. Kuma ku daga bakin su, aka ce ji ya fi gani. Ku biyo mu a cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah kamar yadda muka muku alƙawari akan wannan jirgi, insha Allah kuma za ku ji daga bakin su wayanda suke da wannan kamfani insha Allah menene bambancin shi kuma da menene da me suka zo muku a cikin wannan tafiya insha Allah. Mai gida Abdulrahman, yi sallama ga masu kallon mu insha Allah.
Mahallin sahal na halawiyat da ka wuce shi kaɗan hannun dama sharika tana nan. Khadamat wa siyahiyya. Kana gani abin da wani kenan gare ka. Gabanta muna wani gida da ke dibinta. Kote na gabas. Za ka ga imara wadda ba ta da malaka.
Yawwa.
Ko rakab wanda zai zo kenan da wannan kwatance zai iya.
Menene albishirkin ku da sauran masu tafiya kamar suna shan wahalhalu da yawa?
Albishirkin ga masu tafiya, za mu sauƙaƙa musu farashi, sannan kuma mu kula da su kula mai kyau mai mahimmanci, mu ba su tsaro da kariya zuwan su sharika, zuwan su matar, mu ba su tsaro kai a kai, mu kula da su.
Insha Allah.
Mu tabbata komi mun yi musu shi cikin gaskiya da adalci.
To masha Allah.
Mu tabbata kowane rakab kamar yadda ya zo wurin mu lafiya, ya je gida lafiya.
To masha Allah.
Mu tabbata kayan shi da komai nashi ba abin da ya samu wani matsala.
To, masha Allah.
Kuma mu tabbatar ba wanda ya shiga haƙƙin shi ko ya cuce shi ko wani makamancin wannan insha Allah.
Insha Allah. Yawa, kai me zaka ƙara ma su da bayani?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masha Allah. To kamar yadda dai aka yi bayanin wannan, haka bayanin yake. Kamar mu da ke shugabancin wannan shirka, ba abin da muke ƙara wa mutane. Insha Allah za a kula da su, a kula da dukiyoyinsu tun lokacin da suka zo hannunmu har tahiyarsu. Da su da dukiyoyinsu za a kula da su, ba a barin su kara zuba abincin su da tahiyarsu da musu adalci wurin awo da musu sauƙi da kwanciyar hankali da zai kai su gida. Shi ne babban albishir ɗin da za mu mutane. An jima ana neman wani al'amari da sabuwa wannan ba za ka shi wa
Da ka wuce
za mu fara wannan aiki. Abin da suka sa kenan. Insha Allah.
A yi wa inda yi guda.
To masha Allah. Kai me zaka ci a game da wannan albishir da kuka buɗe ma masu kallon mu da masu tafiya?
Muna fatan Allah Ubangiji Allah ya ba kowa lafiya.
Amin.
Kuma wagga sharika sabuwa da an buɗe, Allah Ubangiji Allah wa ta'ala mai koyi mai kowa ga Allah gwada mun ta dore.
Amin.
Wannan muna farin ciki.
'Yan Nijar gaba ɗaya, Allah Ubangiji Allah kuma da sun kai ƙirƙiro wanga abu, Allah ya kama musu.
To, masha.
Allah Ubangiji Allah ya rufa musu asiri, kuma Allah ya yi ɗaukaka shi, ɗaukaka shi.
Amin summa.
Allah kuma Ubangiji Allah wa ta'ala, duk wanda ya zo nan ya yi suna za a yi mishi awo, Allah Ubangiji Allah ya kai shi gida lafiya. Duk abin da ya zo da dai annura ce ya sauka da abin shi lafiya. Shi ne muke fata ga kowa na alheri insha Allah.
To, masha Allah. Yawwa, kai kuma me zaka ce yanzu?
Assalamu alaikum, masu kallon. Ni zan maimaita shi a Zabarmanci. Sharika wo-ne kaŋ i feeri, sharika taji no. Sharika tajo mo, nango kaŋ ra a go, a ga cabe mate kaŋ no i ga ba i ma jama kubay nd'a, da mate kaŋ i ga jama gorandi nd'a, da mate kaŋ insha Allah i ga jama dirandi nd'a. Nango ga cabe nga boŋ se kaŋ yaadin no. Yaadin ga wo-ne ga cabe kaŋ hunkuna Nigérien kaŋ ga ba i ma haggoy da nga, i ma nga no nga wane darja mate kaŋ nga go da hala nga ga dira. I go ga te a se laale laale nango sharika tajo do. A ma ka neewo, prix mate kaŋ a go da normal no. I ga haggoy da wane baafuna hala waato kaŋ cine a ga dira. Goyo hunkuna no a sintin, insha Allah.
To, muna godiya. Abraham, idan muka dawo gare ku, masu kallo wanda suke son tafiya gida Nijar, suna son su ji, watakila wasu suna da mata, suna so su kawo nan, watakila ko kuna da wata hanya wanda za ku kawo wanda yake can, ko kuma tahiya ne kaɗai?
Ya, babu matsala. Kamar wanda suke son su zo daga gida Su zo cikin jirgi wannan ko, babu matsala.
Nijar ba?
Duka kamfani duk ya gyara hanya.
Duka ya gyara hanya.
Duk ya gyara hanya. Kuma ka san nan ga ana samun matsaloli in an zo na cewa ko kana da iƙama, sai wasu tambayoyi da sauransu. Mutane ma suna da ɗarɗarniya ko kuma an yi maka visa, kana shakka. Akwai mutane da yawa yanzu gida sun samu visa amma suna ta ɗari-ɗarin cewa matar in sun zo, in ba wani gatanci ka samu ba, za a iya tsaida ka. Wasu ma maida su ake yi. To mu kamfani zai ɗauki nauyin wannan. Kamar yadda ya ɗauki nauyi zai ɗauko ka. A ƙarƙashin nauyin shi za ka sauka, shi zai huddo ka daga matar kayanka, kuma in an ɗauko muku kaya daga can, nan ga sharika za ku zo ku ɗauki kaya.
Yawwa. Ba mutum sai ya je hilin jirgi ba.
Ba sai ka je hilin jirgi ka ɗauko kayanka ba, wata ran a sarƙahe ka ko kuma a sarƙahe kayan, a'a. Mu kamfani shi ya ɗauki wannan nauyi, shi zai ɗauko muku kayan ku da suka zo daga Nijar in sun sauka matar, ya kawo muku sharika ku zo ku ɗauka.
To, masha Allah.
Kuma in ka zo rakab, kamfani shi zai huddo ka daga matar. Ma'ana, kana cikin tsaro, babu wani tantama, insha Allah.
Ka yi maganar kawo kaya. Kuna da hanyar da za a tura kaya mutum ba sai ya je ba?
Daga nan Babu matsala, eh.
ko? Eh, daga nan.
To, duk in mutum yana da kaya zai iya kawo su nan na auna mishi kilo nawa ne, mu gyara mishi kamar yadda ya kamata. Sai mu saka address, mu ba shi lamba, in jirgi ya sauka ga inda za shi ya amshi kayan shi, ba matar kuma zai je ba.
Akwai kamfaninnika.
Musamman wurin da zai je ya amshi kayan shi.
Akwai kamfaninnika da yawa wanda suna ba da talloli, suna baza lambobinsu, sannan kuma ba sa nuna fuskarsu da ofishin da suke aiki. Ku me ya ja hankalinku kuka nuna fuskokinku da muryoyinku kuma da ainihin inda kuke ayyuka?
Eh, saboda gaskiya da muke fatan Allah ya kama muna, mutane za su ganin gaskiya zahiri. Wannan shi yasa muka nuna fuskoki kuma muka kawo ku a kamfani kuka gani da idon, insha Allah.
Wala Allah kuna da wani hukunci kan irin kamashoshin da an aka ba su farashi suke zuwa su ɗora kuɗi maƙudan rabin kuɗin abin da aka ba su a sharika?
Eh, wannan bai kamata ba. Shi mai kamisho gaskiya yana wahala, saboda kamishoshi irin yadda suke zuwa tun safe sai dare suna sharika, ba mutum biyu ke yi wannan ba. Saboda wani in ka ce mishi zai yi wannan aiki, akwai ka ka mishi aiki. Kenan suna ƙoƙari, amma duk da ƙoƙarin da suke yi, dole ya kamata su riƙa duba su tausaya. A bar kashe rakab. Abin da duk aka samu, shi ba yawan abin da za ka samu ne muhimmi ba, abu mai albarka. Ba yawan abin da za ka samu cikin kamishancin ba ne ake buƙata, albarkan da za ka samu ciki. Dan inda duk ka gyara ma wanda zai tafi gida, mai tahiya, ka gyara mishi aikin shi da kyau da kyau, baka cuce shi ba, ka yi mai gaskiya, shi da kanshi zai ji daɗin aikin, kamar shi ɗebi wani abu ya ce maka amshi.
wani
Ba ya ce ɗauki wani abu ya ce maka amshi, wani ka yi ƙoƙari ka ɗauko ni, ka sharika, ka yi min awo, ka yi min wane ne, komi mu ta yi ba. Kenan irin wannan muke so.
Kamar wanda suke Misrata ko Humus ko Zlitan, kuna da wata hanya wanda za ku zo da su don su yi tafiya?
Babu matsala. Yanzu a duk inda mutum yake, wannan babu matsala. Akwai hanyoyin da za mu iya kawo mutane ba sai an yi fraud da su ba, sun kashe kuɗi maƙudai ko wani abu, duka wannan Mai sauƙi ne, insha Allah.
Menene jan hankalinka ga wanda suke gaugawa? Misali, mutum ya zo ka yi shekara 5 a cikin ƙasar Libya, kuma gashi ka zo ka ba da kuɗi, baka wuce wani sati 2 ba ko kwana 20, ka ga kai ai ba a maka adalci ba, ko kuma kana gaugawa alhali ka yi shekara 5, kuma da ka tashi ba wanda ya ce ma kal ka zo. Wace irin shawara za ka ba su?
Eh, muna shawarar da muka ba su, a ƙara haƙuri. Su riƙa haƙuri. Saboda wani lokaci za ka ji an ce jirgi zai tashi, kaman wani lokaci ba matsalar daga kamfani ba ne. Matsalar ba daga kamfani ba ne, wani lokaci daga kamfanoni na jirage wani lokaci aka samu irin. Amma shi wanga kamfani namu ya ɗau alƙawarin cewa duk lokacin da aka shirya tafiya, aka samu wani cikas, to duk wani abun da zai faru, wani garama, shi ya ɗau mas'uliya, shi kamfani.
Kenan dai su masu tafiya ba za su yi asara ba.
Ba su asara komai.
Insha Allah.
Mai tafiya ba wata asara da zai yi. Mai kamisho ba wata asara da za ka yi.
Yanzu waɗannan lambobi
da aka cewa mutum ya yi latti, bai zo ba, jirgi ya bar shi, a ce za a yi mishi garama ko mai kamisho, ba, wanga kamfani babu wani, babu magana garama.
To, masha Allah.
Insha Allah.
Wayannan lambobi da muke gani a sama, da su ne za a tuntuɓe ku ko da wani lokaci, ko kuma kuna da wani lokacin da ba za a kira ku ba?
Kowane lokaci za a iya taɓa mu.
To, masha Allah.
In mai kira, in ka kira wannan baka samu ba, ka kira wancan. In ka kira wannan baka samu ba, ka kira wancan. Insha Allah.
To, masha Allah.
Kowane lokaci, ba mu da lokaci na rashin kira, kowane lokaci.
Masu kallon mu da sauraron mu.
Illa lokacin sallah, sai a rakkaza hamsa salawat.
To, masha Allah.
In ka yi kira, ka kiyaye lokacin sallah, wannan za ka samu.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji daga bakin su, kamar yadda mu ma 'yan Ɗan Bare-bari TV da Ahin Gazawa TV ba za mu kawo muku abu ba sai mun yarda da sahihancin abin, sannan mu kawo muku ta yadda kuka yarda da mu kuke mu'amala da mu, insha Allah. Ku yarda da wannan jirgi, in Allah ya yarda za mu fita kunya. Mun gode sosai.